Annobobi da cututtuka a cikin abincinsu. Ban san ko kun san wata magana ba wadda mai yiwa sai na fasa ta yau za ku iya gano sirrinta, musamman ɗaliban makarantar nan. Da gwargwadon irin zaluncin da yau masu kasuwanci, musamman a harkokin abinci, suke, da gwargwadon irin yadda Allah yake haifar da cututtuka a cikin irin nau'ukan abinci. Kun san yanzu masana dangane da abinci, 'yan food and nutrition, sun tabbatar da cewa wannan shinkafa da muke ci ta buhu, wadda munan muke kiranta shinkafar Dangote ko shinkafar wane ne, suka ce tana haifar da illoli illoli waɗanda su suke taimakawa wajen haɓakan cututtuka irin na hawan jini da makamantan cututtukan da suka gallabi mutane a wannan zamani: hawan jini, diabetes, ulcer da makamantansu. Don haka sai suka ce abin da ya fi shine a koma shinkafa ta gargajiya, amma ita kuma a rinka kula wajen tsabtace ta daga duwatsu da sauransu. Sai suka ce ita ba ta ɗauke da wannan. Sannan abincin gwangwani, a yau duk inda abincin gwangwani yake, ko tumatirin gwangwani ko juice ne na gwangwani ko na roba ko na menene, sai ka ji ana discouraging, ana kwabar ka dangane da amfani da shi. Ku je ku zauna da Chinese ɗin nan waɗanda suka shigo Najeriya suke yin harkokin business kowane iri, za ka ga ko ruwa baya sha na swan water, balle ya sha pure water wanda ya fi kowanne haɗari. Ko ruwan swan water baya sha. Ƙauyen da suka sauka suna gini, suna fasa dutse, suna kaza, sai su je su samu kogi a wurin, sai su ɗibo ruwan kogin, sai su zo su gyara shi, su tace shi, sai su sa a fridge, suna shan abinsu. Ba sa shan duk wani ruwa wanda aka yi packaging nashi a cikin leda ko roba. Ba sa shan juice sai wanda suka siyo da kansu, gashi nan su siyo lemo su fere, su gyara shi, su sha abinsu. Ba sa shan Five Alive, ba sa son mango juice da sauran duk waɗannan abubuwan. Ba don komai ba, suna daga cikin abubuwan da ke sababar da cututtukan da ba su da magani. Suna daga cikin cututtukan, suna daga cikin sababban da ke haifar da wata cuta wadda a yau ta damu duniyar Turawa kaf da 'yan boko, ita ce cuta ta obesity, ƙiba. Yau duk wani ɗan boko da wata 'yar boko, za ka ga abu mafi haɗari gare shi shine za ka ga ya ce baya son ƙiba. In ka gan shi yana cin kwai, yana cin kifi, yana cin salad, sai ka ce mishi yaya, sai ya ce, "I am watching my weight, ina kula da ƙibata ne." Me yasa? Saboda saɓawa dokar Allah. Abinda Allah maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin Alkur'ani cewa yi: "Fakulu washrabu wala tusrifu." Ku ci ku sha, amma kar ku yi barna. Ka je ka dubi kafiri, idan ya zauna yana cin abinci, zai ci ne sai ya ƙoshi ƙyat. Haka ne ko ba haka ba? Sai ya ce no left over, baya ragewa, sai ya cinye kaf. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin shi sahihi wanda al'imamu Ahmad ya ruwaito cewa yake: "Ma mala abnu Adam wi'a'an sharrun min batni." Ɗan adam bai taɓa cika wata jaka ya cika ta tab da tafi sharri fiye da cikin shi ba. Kenan annabi a cikin hadisin nan yana cewa cika ciki sharri ne, cika ciki sharri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake nuni kenan. Sai ce fa in kana la budda, in ya zama ba makawa sai ɗan adam ya cika cikin, to sai annabi ya kawo management na cikin, a yi managing cikin, a dubi yadda za a cika. Sai ya ce fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li annafas. 1/3 ya ci abinci, 1/3 ya bari ya sha ruwa, 1/3 kuma ya bashi yadda zai rinka yin numfashi. Kaga wannan ɗin ma annabi yana cewa wai fa in dole ne sai ka cika cikin, amma wannan ɗin ma fa ba haka aka so ka yi ba. Me yake cewa? Bi hasabi ibn Adam luqaimatun yuqimna biha sulbahu. Yan lomomi guda uku, guda huɗu, guda biyar, loma uku, huɗu, biyar, Sai ce ta ishi ɗan adam wadda zai iya tsai da bayan shi. Ka gwada ka gani, in ka zo cin abinci ka ci cokali 5, ka sha ruwa, ka tashi ka gani, za ka ji ka da lafiya zan zan. Amma ka zauna kamar ɗan yaye, ma'ana sai an ɗaga ka, ka san ɗan yayin ya zauna yana cin abinci sai an ɗaga shi. An fahimta jama'a? Wannan ladabin fa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya kawo mana shi. To bari ku ji, sai Turawa suka ce idan ƙiba te maka yawa, to yanzu ga irin abubuwan da zaka koma kana ci. Man gyaɗa koma kana cin iri kaza. Ga wasu ƙwayoyi in ka gama cin abinci ka sha. Sai kuma suka ce amma su kuma ƙwayoyin suna da side effect. Jama'a, kun ga wannan littafi, Islamic Medicine: The Key to a Better Life by Sheikh Yusuf Alhaj Ahmad, ya tattauna wannan mas'alar tattaunawa matuƙa. Kana buƙatar, musamman in ɗan boko ne kai, ka je ka samu wannan littafi ka siye shi. 9,000 zuwa 10,000 za ka siye shi. Zai karantar da kai abubuwa na hasken Alkur'ani da Sunna dangane da lafiyarka. Don haka za ka wadatu daga duk waɗannan ƙwayoyi da za ka rinka sha. Kulu washrabu wala tusrifu. Ku ci ku sha, amma kar ku yi ta'addi, kar ku yi barna, kar ka ci da yawa. Ga shawarorin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, in kun fahimci wannan, menene yafi hasken Alkur'ani da Sunna? Babu. Me yafi zaman lafiya fiye da bin dokar Allah da bin shawarwari da fatoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?